Babban abin da yake bata min rai, wai sai a ce wai Katsina wai tsaro yayi sauƙi. Hidimar tsaro ta yi sauƙi a Katsina, an yi waye, an yi waye. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Malam Dikko Umar Radda, idan har abin da kake faɗi na cewa Allah, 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 duk sanda zaka yi magana ka ce Allah a bakinka, wallahi idan Allah kake yi wa, to ya kamata a ce wa'annan labaran da press releases ɗin nan da kuke fitarwa, to ya kamata ka dinga faɗin gaskiya tsakani da Allah na abin da yake faruwa a Katsina. Just like press release ɗin da kuka saki na ranar 19 ga wata, kuka ce an kashe mutane 13 masallata. Malam Dikko Umar Radda, ranar da na je garin Ɗan Mantau, mutanen garin Mantau sun ce ba wanda ya zo daga fannin gwamnati. Mun tadda wasu SS ɗinka a wani gari, shi kuma ba garin Mantau ba ne ba. Karfi nake tunanin sunan garin. Sun je za su yi rabon masara da 5,000. Suka yi maka maraman ina ya tsaya ɗaukan musu abin, ya ce ba wanda aka aiko shi kenan ba. Muka wuce muka yi tafiyan mu. Wai mutumin da za ka je gari ka ga an kashe mashi uwa, an kashe mai uba, an kashe mai 'ya'ya, an kashe mai mata, an kashe mashi kanne, an kashe mashi yayye, wai ka je zaka bashi tallafin masara da 5,000. Shi ma wallahi cewa suka ba za su iya karasa garin ba, wai yan garin aka kira su zo su karɓi tallafi. Wannan wani irin rashin imani ne ma zan ce. Wai yanzu an zo ana cikin wannan abin, abin da mutanen ƙauyen nan suka ce cewa suka yi wallahi abin da suka sani mutumin da aka kashe ya fi mutum 40, wanda ma suka gina rami suka rufe su a lokaci ɗaya suka ce ya kai mutum 20 da wani abu, saboda gawar ba ta iya separating, wannan ba hannu wannan. Wallahi jikin gini kwakwalwan mutum saboda zafi an banka mashi wuta a silin, ya sako da ya sako dan bindiga ya saka bindiga ya harbe shi. Bala'i ne kala-kala. Ka ga gawa ƙaramin yaro har yanzu kasusuwa da tokan da yake garin nan na mutane har yanzu yana nan. Kuma su da bakinsu suka ce ba wanda ya zo daga gwamnati. Sun ce sun yi kira, sun yi kira, sun yi kira, sun yi kira, ba wanda ya zo. To na yi understanding cewa eh, in sun yi kira ba wanda ya zo, akwai abin da ya faru. Ai ko mu da za mu je, ai mun ɗauki 'yan sanda sun raka mu. So it's not necessary, na san wannan ko da ake cewa wai issue din federal government ne, wane ne wane ne, shi gwamna bai da iko da 'yan sanda ko waye, kawai yana da access to ko da 'yan community watch ɗin nan ka aika musu za su ji daɗi, malam gwamna. Amma ka ban mutanen nan wai sai a aika musu da tallafin masara da 5,000. Dan Allah, waye za a kashe uwarsa, a kashe matarsa, sannan ya zo ya anshi tallafin 5,000 da masara? Kuma wai yanzu wai an zo an numfasa bayan wa'annan mutane 45 da aka ce an kashe, da suka ce an kashe masu, an ɗauki mutum sama da 60 an yi kidnapping ɗinsu. Wallahi cewa suke, dan Allah ku zo ku fita daga garin nan, ku zo ku fita daga garin nan, ku zo ku fita daga garin nan, saboda sun san abin da yake faruwa. Billahi azim babu ɗan community watch, babu ɗan vigilante ko ɗaya akan hanyar garin nan, babu. Fayau garin yake, ba kowa. Mutanen nan suna cikin bala'i da tashin hankali. Ka ga mace tana cewa ita da ma kashe ta aka yi ta huta. Haba, kuma haka kwanta kai bacci gwamna kana kiran Allah. Wallahi inda Allah da kake kira da gaske ne, har cikin zuciyarka akwai Allah, to mutanen Katsina suna bukatan ka. Yanzu ne ya kamata ka fito ka tsarkake niyanka, kai musu abin da ya kamata. A ce yanzu wannan bala'in ya faru, wai kuna zuwa kuna siyan tablet, wai ana rabawa malaman makaranta. Ina mutumin da matsalar tsaro ta addabe shi, wai ta ina za yanzu makarantun ƙauyukan ma wai diya suke? Ya makarantun suke? Duk sun gurgure, ba in ilimin ba zai yiwu ba. Kai ko 'yan cikin garin Katsina yunwa ta addabe su, ba kowane yaro ba ne bai ke zuwa makaranta. To ballantana garin da za a ce bandit sun matsa masu, ta makaranta suke yi. Yanzu waɗanda suka je suka gudun hijiran nan na yan garin Faskarin nan da suka tafi Bakori da suna nan zuba a primary school. Wallahi su ma na je wurin su suka yi ba wanda ya zo daga gurin gwamnati. Har yanzu Katsina ba mu da official IDP camp, kuma sannan akwai abandoned projects duk ga nan. Wannan wani irin abu ne? Wallahi gwamnati, yadda ka ce kai kana son gaskiya, ga gaskiya nan muna faɗa maka. Idan wa'annan abubuwan ba su shiga, ba su tafiya kunnen ka, ka ce kana social media, Allah ya sa ka ci karo da bidiyo ɗina, ko ni ya maka sharing, ko ni da kaina in yi maka sharing. In dai gaskiya kake so, wannan ita ce maganan gaskiya. Mutanen ka suna buƙatar taimakon ka.
In dai Allah da kake faɗi da gaske ne, zuciyarka da gaske ne, a tsarkake take, to in aka gaya wa mutum gaskiya baya jin haushi. Abin da ya kamata shine ya gyara.